أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan lokaci za mu shiga sunaye na Ubangiji Subhanahu Ta'ala, wanda za mu fara da sunan Allah Maɗaukaki Alƙabid Albasit. Ne ma'ana Alƙabid, ne ma'ana Albasit? Alƙabid shine wanda yake riƙe abu ya janye shi. Albasit shine wanda yake kawo abu ya shimfiɗa shi. Misali, Ubangiji Subhanahu Ta'ala yana shimfiɗa arziki, amma wani lokaci kuma yana karɓe arziki. Shi yasa za mu ga wani mutum a lokaci guda da ya kasance mai kuɗi cikin yalwa, wani lokaci kuma sai mu ga ya zama talaka, an janye abin. To saboda haka idan mun lura sosai za mu ga muhimmancin yin addu'a domin zama ƙarƙashin Albasit da rashin zama ƙarƙashin Alƙabid ta fuskacin arziki kenan. Idan mun duba sosai za mu ga rayuwar mutane gaba ɗaya kaf ta shimfiɗu kan Alƙabid Albasit. Wani lokaci yana karɓe rayuwa ne, shine Alƙabid, ya karɓe rayuwa ne sai ya mutu, ya cira ta daga wannan duniya koma lahira. Wani lokaci kuma Alƙabid ɗin ba yana ƙwacewa ba ne, yana canja ta ne ta koma wani waje. Ya karɓi sadaka daga hannun talakawa, ya ba sadaka daga hannun masu kuɗi ya ba talakawa. Ya karɓi ilimi daga hannun masu kuɗi ya ba wanda yake marasa sani. Ya karɓi haƙƙi daga wanda aka zalunta ya ba wanda aka wanda daga zalimi ya ba wanda aka zalunta. Shi yasa na mu lokaci kuma yana cirewa ne gaba ɗaya, sai ya karɓi arziki daga masu kuɗi sai ya ba talakawa. Ya karɓe mulki daga masu taurin kai ya ba wanda suke masu kaskantar da kai, wanda ake ronata. Ya karɓe wani lokaci ma mafi muni shine ya karɓi zuciyar mutum ya sa mata kunci. Wannan shine mafi munin azabar da Allah zai wa mutum a cikin duniya. Idan ya karɓe zuciyarsa, ma'ana ya kuntata ta, ya motse ta, ya takura ta. Idan ya shimfiɗa zuciyar mutum, to wannan shine mutumin da yake samun kamala, shine yake yalwata zuciyarsa. Shi yasa ma daga cikin ni'imomin da ya lissafa wa manzansa rahama, manzansa shi, alam nashrah laka sadrak, ba mu yalwata kirjinka ba. Wannan muhimmi ne sosai. Ubangiji Subhanahu Ta'ala shine yake shimfiɗawa, shine yake yalwatawa. So da haka sai mu nemi yalwatawarsa. Haka ma bayi, bayan da suka samu wannan sunaye suka hau kansu, bayan da suka samu ɗaukaka ta wannan sunaye, su ne bayan da za mu ga suna himmantuwa wajen shimfiɗa alheri cikin bayi. Nemomin da Allah ya ba su na arziki ne ko na ilimi su yaɗa shi cikin bayi. Nemomin da Allah ya musu su yalwata wa bayi su. Wannan su ne hakikanin bayan Ubangiji na gari wanda suke da sifofin Alkabid da Albasit. Amma wani lokaci kuma Alhafiz Arrafi ne Ubangiji Subhanahu Ta'ala, wato sifofinsa na Alhafiz Arrafi. Me Alhafiz, me Arrafi? Alhafiz Arrafi shine wanda yake kaskantarwa, Arrafi shine wanda yake ɗaukakawa. Wani lokaci yakan ɗau kaskantar da kafirai zuwa darkat, wato cancan Kaskancin azaba ta wuta. Ya kuma ɗaukaka muminai zuwa darajoji. Wani lokaci yana ɗaukaka mai ilmi ya kaskantar da jahili, wani lokaci yana kaskantar da mai kuɗi ya ɗaukaka talaka, wani lokaci yana ɗaukaka wanda ake mallaka kai wanda ake mulka ya kaskantar da mai mulki. Za mu ga wannan. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ɗaukaka darajoji ga masu ilimi. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya ɗaukaka waɗanda suka imani daga cikin ku da masu ilimi da darajoji. So da haka wani lokaci kuma yana kaskantar da bayansa masu sabo ne da nisantar da su daga gare shi. Me nisantar da su daga gare shi? Ba nisa ne na waje zuwa waje ba, domin baya siffantuwa da waje. Nisantarwa ne gaskiya irin na kaskantarwa da nisantarwa daga rahamarsa. Wannan shine mafi munin tabewa. Ya ɗaukaka waliyansa ta hanyar kusanto da su zuwa gare shi, wato zuwa ga rahamarsa da luɗufinsa da kulawarsa da inayarsa. Wani lokaci yana ƙasƙantar da wanda yake shahawa ta yi galaba kansa da munanan ayyuka, sai shahawarsa ta ja shi zuwa mafi munin ɗaukaka daraja, mafi ƙasƙancin matsayi. Misali, mutumin da da'iman haram yake kallo, da'iman haram yake ji, to wannan ya zama ya tafi cikin ƙasƙancin samuwa ta ido da ji. Amma idan ya zama to da'iman ambatan Allah yake, da'iman abin alheri yake kallo, da'iman abin alheri yake ji, wannan Ubangiji ya ɗaukaka shi da ɗaukaka ta mai ta ji da gani. So da haka idan mutum yana so ya samu ɗaukaka, hakikanin ɗaukaka, sai ya ɗaukaka da ta hanyar siffantuwa da siffofin Ubangiji. Sai jin sai zamanto jin alheri ne, ganin sai zamanto ganin alheri, inda za shi ya zamanto inda zai je domin aikin alheri, hannun sai zamanto inda zai taba domin aikin alheri, farjinsa ba zai yi wani aiki ba sai na halal, cikinsa ba zai ci komai ba sai halal, harshensa ba zai furta ba sai abin da yake ya halatta ya furta. Yana da kalmomi masu kyau, sai zama sai haɗa sallama, sai haɗa aminci, sai haɗa kalma mai kyau. Illa ƙilan salaman salama, sai zama sifar 'yan wuta, 'yan aljanna, sorry, 'yan aljanna. Amma idan harshen sai ya koma ba abin da yake sai zage-zage da la'ance-la'ance, sai zama sifar 'yan wuta, yal'anu ba'aduhum ba'ada, wannan ya zagi wannan, wannan ya la'anci wannan. Ko da ma abota addini ne ko ma suwaye, idan maga sun fiye la'anar juna, suna zage-zage, suna faɗace-faɗace, wancan soki wancan, wannan soki wancan, to sun koma duniyar wuta har sai sun tuba sun fita daga wannan yanayi, sun koma hali irin halin 'yan wuta. Alama ce ta bayyanar kaskanci na irin 'yan wuta ya same su. Ko da ko 'yan siyasa ne ma misali su ta zage-zage, to wannan ma duk alama ce ta sifofin 'yan wuta da kaskanci irin na 'yan wuta ya same su. So da haka muke addu'a Ubangiji ya shimfiɗa mana arzikinsa da kalmarsa albasit, ya ɗaukaka mu da iliminsa da inayarsa da luɗufinsa da rahamarsa da sunansa arrafe, ya kiyashe mu karɓe ni'imomin da ya mana, ya kiyashe mu daga alƙabid, ya kuma kiyashe mu daga alhafiz wanda ke kaskantarwa zuwa ga mafi kaskancin matsayi. A sifa na gaba shine alma'iz da almuzil. Alma'iz da almuzil. Alma'iz shine mai ɗaukakawa, ta'izzu man tasha. Almuzil mai kaskantarwa, tuzillu man tasha. Ubangiji shine yake ba wa ɗaukaka ga wanda ya so, yana cewa yu'til mulka man yasha wa yanzi'uhu mimman yasha. Ya ba wanda ya so ɗaukaka ta mulki, ya karɓe ta daga wanda ya so. Wannan yana shugaba sai a yi mishi juyin mulki ko a yi zaɓe ya faɗi. Kamar yadda za mu ga akwai zaɓe ya kusa a Najeriya, yau kwana 20 ya rage, na tsammanin yau 9 ga Mas ko 10 ga Mas. Ala'ayi halin kwana nawa kenan ya rage? Kwana 20 zuwa 19.
Za mu gani Ubangiji subhanahu ta'ala shine ke ba da mulki. In ya ga dama sai ya ƙwace daga wannan mai mulki, sai ba wanda yake bashi da mulki, wanda ake kaskantarwa. Wannan shine Ubangiji subhanahu ta'ala, wanda abin da ya ga dama yake so, abin da ya yi shi yake so ya yi. Ubangiji subhanahu ta'ala shine mai mallaka na hakika. Don haka idan ya ga dama ya kaskantar, sai ya kaskantar. Idan ya ga dama ya kaskantar da wani da sha'awa da jahilci, ya ɗaukaka wani da ilimi da kamewa. Amma mu sani duk wannan fa mutum shi masu yayi sa'ayi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka sai ya karfafi mai ƙoƙari da iko da ludufinsa har ya taimaka mishi ya zama maɗaukaki, aziz. Ya cire inayarsa da ludufinsa da taimakonsa ga wanda yake mai jayayya, mai tawaye gare shi, har ya jarrabe shi da kaskanci. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala shi wannan. Shi yasa ma za mu ga wa'anda suke samun kaskanci a duniya, a lahira idan aka yi musu magana suka nuna cewa an kaskantar da su, sai ce: walakin nakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amani hatta jaa amrullah wa garrakum billahi al-garur falyawma la yu'khadh minkum fidyatun. Saboda haka yau ba ku da wani hali na fansa. Idan Allah ya kaskantar da mutum da jahilci da munanan ayyuka, wannan kawai ya ishe shi kaskanci azabar duniya kafin ta lahira. Wannan kuma shine mafi munin kaskantarwa. Idan bawa yana so ya samu hazi daga wannan suna, to sai ya yi aiki matuƙa domin neman izza Ubangiji ta hanyar ilimi, ta hanyar kyawun halaye da matuƙar ƙoƙari wajen nisantar munanan halaye domin fitar daga kaskancin Ubangiji, domin shine mafi munin kaskanci da zai samu sabon Ubangiji. Mafi ɗaukakar ɗaukaka da zai samu izza shine bautar Ubangiji da sanin Ubangiji da biyayya ga Ubangiji. Allah ka riƙe mu da sunanka Aziz, kada ka riƙe mu da sunanka Muzil, mai kaskantarwa. Allah ka ɗaukaka mu, kada kaskanta mu. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.